Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naila kashi na 40. Lokacin da kiran AA Mai Nasara na farko ya shigo, Naila tana bedroom. Ta shiga wanka. Time ɗin da ta fito kuma kai tsaye hidiman kinsa kanta ta fara. Ta saka kayan baccinta mai santsin jiki, rigan doguwa ce amma tsayin ta duka iya gwiwa ya tsaya wa Naila. An yi wa rigan hannun vest ne mai ɗan girma kaɗan. Babu bra a jikinta don rigan ya zo da gidan bra a jikinsu. Yau ne karo na farko da za ta saka riga. Don da ne ma Amal Mai Nasara ta zaƙulo su cikin akwatunan lefen Naila. Da ta ji Naila na faman complain akan bata da kayan bacci na kirki. Yanzu sai fitsararru shine Amal ta fiddo mata wasu. Naila ta dinga mita da ta san akwai wasu ɗan mutunci kaman waɗannan. Ba za ta dinga sa waɗanda suka fitar mata ba. Lokacin da ta ɗauki wayarta don ganin mai kira, tana shirin kiransa ba ne sai kuma kiran nan Ware ya shigo. Video call suka yi ta yi da Naila da su Aliyu, da ƙarshe Umma ta amsa ita ma. Sun jima suna magana kafin Naila ta yi hanging up. Maimakon ta kira AA Mai Nasara kamar yadda ta yi niyya, sai kawai ta fice zuwa falo inda su Amal Mai Nasara suke kallon shirin Daɗin Kowa da ake haskawa a Arewa 24. Har ma an kusa gamawa don ta saura mintuna 10 time ɗin da Naila ta fito. Zaman take da wuya kusa da Amal, wayan hannunta ya ɗauki ringing, ta kai idanuwanta bisa screen ɗin. Sunan da ta yi saving da ya AA ta gani. Hakan yasa ta saci duban Amal da idanuwanta ke bisa screen ɗin wayan Naila don sun yi kusanci da juna sosai. Ganin sunan ya AA da ta yi sa da sakin murmushi. Tana ma Naila signal da idanu akan ta ɗauka don ganin bidiyo call ne. Naila ta wani zumbure baki ta tashi ta nufi babban falon da amsa call ɗin. Bisa kujerar two seater ta zauna tana receiving video call ɗin. Face ɗin AA Mai Nasara ya bayyana tar bisa screen ɗin waya. Ta shagwabe face tana faɗin, "Ya AA, ina yini, an isa lafiya?" AA Mai Nasara a ɓangaren sa ya gyara kwanciya yana lumshe idon sa ya buɗe akan face ɗin Naila da ya ga ta masa wani masifan kyau cikin rigar baccin jikinta pink da ya haska fatar ta, dan kanta dai babu komai sai dogon gashinta da ta raba biyu. Jelan da ta kitsa sun yi kwance a kirjinta. Gaban rigan, "Baby, I miss you, give me a kiss please, ko zan samu sassaucin abin da nake ji. Please karki ci a baby Naila." AA Mai Nasara ya furta cikin wani irin sanyin murna da sai da Naila ta ji tsikan jikinta sun zuba saboda yadda ya ja sunan nata. Ta rasa me yasa take ji yafi kowa iya faɗin sunanta daidai. Ta yi saurin kawar da face ɗinta daga dubansa, kunya na lulluɓe ta. AA da idanuwansa ke bisa screen ɗin baya ko kiftawa ya sake naurike murya yana faɗin, "Baby, ba za ki ba sai na yi Allah ya isa ko? Kin san kuma sai ya bi ki tunda akan bijire ma abin da nake so da zaki yi ne. Oya, bari in fara counting one." Kafin ya furta three, Naila ta maida idanuwanta kan screen ɗin suna kallon juna cike da shagwaba. Ta nake face tana faɗin, "Wait ya Anwar, ai ni baka ji na ce ba zan ma ba, ni kunya nake ji fa, kana kallo na haka ba zan iya ba." "No, ba za ki iya, just close your eyes sai ki kiss in kin gani kadai zan ga yadda kika yi kuma in ji. Yau baby, oya oya, get ready." A rayin maganan yana son sakin murmushi amma ya ba riki. Naila ta sake zumbure baki ta dube shi, ganin ta yi tsurawa ido ta cikin screen ɗin, ta yi saurin ɗauke idonta tana lumshe su. Isin tana sakin hannuwanta ta riƙe. Eh Mai Nasara hawa na lumshe idanuwansa yana sake gyara kwanciyarsa. "Ni dai ba ruwa na AA, zaka iya mana da ba har 2 weeks kana yi ba baka zo ba." Ciwon Naila tana ɗaura ganin ta bisa na Anwar ɗin. Ya aiko mata rara yana faɗin, "Da kika ce baby lokacin ban da ke ban san kaina da daɗin irin duniyar da ke sanya ni ciki ba. Baby, kin san yadda nake jin ki idan muna tare da juna kuwa?" Naila saurin katse video call ɗin ta kawai saboda yadda take ji wani abu na bin jinin jikinta, ga wani irin kunya da kalamansa suka fara bata. Sai dai da ta san ɓacin ran da hakan zai janyo da ta bar AA Mai Nasara ya furta koma me da sake kiran ta amma bata video call ba. Tana ɗauka ya shiga mata masifa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Yana sanar da ita raina shi ta yi kamar shine zai kira ta kashe masa waya ba tare da ya bata dama ba. Fada yake sosai sai da ya ji Naila ta sanya masa kuka tana faman bashi haƙuri, sannan ya sassauta bayan ya tabbatar mata da cewa yanzu zai kashe ya sake kira video call ɗin, kuma dole duk abin da ya ce ta yi masa ta yi idan tana son zaman lafiya. Jin hakan ya sa Naila kawai ta nufi fat ɗinsa ta yi kwanci cikin doguwar sita da ke falon nasa. Sun ɗauki aƙalla awa guda suna bidiyo call da Anwar Mai Nasara, wanda Rabbi duk da barin yake bijiro da shi ya kuma ce dole sai ta masa abin da yake so. Haka nan aka gama wayan. Naila har da sawaye take amma ya buris da ita. Ko da ya hanging up ta ajiye wayan tana sauke ajiyan zuciya. Ita kam idan haka ya AA din zai dinga mata, anya za ta iya salar rigimansa mai cike da abubuwan jin kunya haka kuwa? Ta kai idanuwanta kan wayan tana faman hararan wayan kamar AA din ne wayan kafin ta yi wiping tears ɗinta ta fice don koma wajen su Nafis da ta san sai ta sha mita da tsokana. Haka dai ta fice ta nufi falon, bata tsaya wajen su ba. Kawai ta yi wuce wata zuwa bedroom ɗinta sai faman zumbure baki take tana jiyo dariyar Samuel suka kwashe da dariya daga can falon.
Cikin closet ɗinta ta nufa ta fiddo uniform ɗinsu na in service ta ajiye bisa sofa. Jakan da za ta fita da shi ta fiddo ta zuba abin da za ta buƙata a ciki don gudun mantuwa, saboda sun tun dare suka shirya komai da yin safe sai shiri kawai su fita. Toilet kawai ta nufa don ɗaura alwala ta fito ta nufi bedroom dan bacci take ji da gasken gaske. Bayan ta yi addu'a ne ta ja blanket ta rufe jikinta tare da limshe idanuwanta. Wayan da suka da AA da salansa na sake haskawa cikin kwanyanta har zuwa lokacin da bacci ya sace ta, bata kuma sanin me ake ciki ba bare time ɗin da su Amal suka yi nasa baccin. Cikin kuma wannan dare ne duk wani ƙaddarar rayuwar Naila da Allah ya nufin zai zamo ya somo asali, komai da zai faru ya samo asali ne daga wannan dare da ya zama dole a lissafa shi cikin baƙin dare daga cikin tarihin rayuwar Naila. Misalin ƙarfe 2 na dare Naila ta farka da sanadin fitsarin da ya tashe ta. Wayanta ta duba ta ga lokaci, alamun dare yayi nisa sosai kenan. Ta miƙe don isa toilet ta sauke nauyin da ke maranta, tana ruwaita maranta ta zarto har da alwala kawai ta raya daren da ko da nafila raka'a biyu ne kafin ta koma ta kwanta. Sai dai shigan ta toilet ɗin ke da wuya idanuwanta suka gamo da mummunan halitta da ba za ta iya fasalta siffansa ba. Take numfashinta ya tsaya cak kamar yadda jikinta ya ɗauki wani mugun rawa. Baki ta buɗe za ta karanto addu'a, ta ji wannan mummunan halitta ta gidda ta tsakanin ƙafafuwanta daidai da sakin wani irin razanannen ihun da ne ta saki tana zubewa can ƙasan tiles ɗin bayin asumi. Ƙaran ihun da ta yi ne ya tado da su Amal Mai Nasara da suke kwance ɗaya daga cikin bedroom ɗin da ke jikin na Laila. A guje suka nufi bedroom ɗin Laila don ganin me ke faruwa. Ganin bata bisa gado ya sa Nafisa rugawa zuwa toilet. Tana buɗe ƙofar toilet ɗin ta yi karo da Naila zuba a ƙasa, babu alamun numfashi a tattare da ita. Amal Mai Nasara da Nafisa suka taimaka suka fiddo da ita zuwa gado suka kwanta, sai faman girgiza Naila suke, amma ina bata san ma suna yi ba. A guje Amal ta ɗauko gorar ruwa cikin ƙaramin firij ta zo ta bulle murfin ta kwarara wa Naila a fuska. Nafisa kuma ta shiga karanto addu'a tana tofa wa Naila. Take ta kawo numfashi tana buɗe idanuwanta akan su Nafisa. Ta yi saurin tashi zaune, jikinta na rawa, ta kankame Nafisa tana musu nuni da ƙofar toilet da hannunta da ke kakkarwa, alamun a tsorace take. Ta kuma kasa magana sai jikinta da bakinta da ke faman kakkarwa. Haka suka dinga mata addu'a suna tofa mata, zufa sai su tsatsafo mata yake. An daɗe kafin ta zama ta zame ta yi kwance, jikinta ya mugun saki. Wani wahalallen barci ya ɗauke ta. Su Nafisa suka bi ta da kallon tausayi, kowa na ayyana wa ransa wani mummunan gani ta yi hala cikin toilet ɗin. A nan bisa bed ɗinta su ma suka yi kwanciyarsu tun da gadon mai yalwa da girma ne. Sai dai me, ƙarfe 5:30 Amal Mai Nasara ta soma farkawa don jin sallar asuba sakamakon kiraye-kirayen sallar da ake yi. Allah ya tashe ta da farka. Ta nufi toilet ta alwala, alwalanta lafiya ta fito. Ta tada Nafisa ma kafin ta nufi sallaya ta kabbara sallah. Nafisa ta fito ita ma sai ta nufi wajen Naila ta shiga tada ta akan ta je ta yi alwala. Naila ta buɗe idon tana addu'a tare da gyaɗa wa Nafisa kai alamun ta ji za ta tashi. Daga haka Nafisa ta wuce don ba da farali. Ita kuma Laila ta zuro kafafuwanta don sauka daga bed ɗin ta nufi toilet. Tunda ta miƙe tsaye ta ji kafafunta gaba ɗaya sun ɗauki rawa. Hakan nan ta daure ta fara takawa cikin ƙarfin addu'a ta isa toilet ɗin. Alwala ta dauro ta fito tana jin zuciyarta na wani irin ɗaukan zafi. Waje Amal ta bata takabbar sallah, ita kuma Amal gado ta nufa don komawa baccin da ya zame mata ka'ida. Ita kuwa Nafis tunda ta yi da ta gama azkar ɗinta sai ta fice zuwa ɗaya ɗakin da suka fara kwanciya da Amal don yin wanka. Laila na idar da sallah ta yi kwance bisa dadduma saboda yadda ta jikinta na mata wani zafi ko ina. Na cikin jikinta wani irin abu take ji na mata yawo tamkar kiyashi, ga kirjinta da ya mata mugun nauyi. Addu'a ta azkar ɗin da ta fara bata samu damar idasa su ba saboda gaba ɗaya bata kuma sanin duniya da kanta yake ba. Ga dai ta nan a kwance ne amma ta kasa koda daga yatsunta ne. Tana son ta yi magana amma bakin ta yayi nauyi. Haka ta ci gaba da kwanciya a wajen har zuwa lokacin da Nafisa ta shigo hannunta ɗauke da tire da ta ɗoro musu kofunan tea da plate ɗin da ta yi musu toasting bread with fried egg. Duk ga zatanta za ta samu Naila a shirye tsaf, sai ta hange ta kwance bisa dadduma, alamun tunda ta idar da sallah bata ma tashi a wajen ba. Da sauri ta ajiye tray ɗin bisa stool ta nufi wajen Naila, ƙirjinta na bugawa. Girgiza ta shiga tana kiran sunanta, "Naila, Naila," amma Naila bata kai ko gizau ba. Sai kawai Nafisa ta tashi ta fice. Jim kaɗan ta dawo hannunta riƙe da kwaf da gorar ruwa. Nan kusa da kan Naila ta tsuguna ta zuba ruwan madaidaici. Cikin kwaf ta fara karanta mata Ayatul Kursiyu tana fofa cikin ruwa, sai da ta karanta ƙafa 10 ta tofa a cikin ruwan. Ta ɗago kan Naila ta kafa mata kwaf ɗin a baki, ba laifin ruwan ya shiga bakinta har ta samu ta haɗiye ragowar. Sai Nafis ta yi bismillah ta ɗiba ruwan a tafin hannunta ta shafa Naila a fuska zuwa ƙirjinta. Take ta sauke wani irin ajiyan zuciya, jikinta ya soma kakkarwa, ta buɗe idanuwanta ta tsayar kan Nafis da ta zura mata ido, fuskanta ya nuna alamun damuwa sosai. Cikin rawan baki Naila ta fara kiran suna, "Momi, momi, ku kai ni wajen momi, jikina da ƙirjina duka ciwo yake, suna tsorata ni. Nafis, dan Allah ku fita da ni daga cikin gidan nan." Nafis take jikinta ya sanyi, ta kai hannu ta kamo na Naila da jikinta ke faman rawa. Naila Kuwa tsorata ki? Wai me ke faruwa ne? Me kika gamo da shi a daren jiya da ya jefa ki cikin wannan yanayi? Nafis duk ta jera wa Naila waɗannan irin tambayoyin, idanuwanta akan Naila. Amma maimakon Naila ta bata amsa, sai gani Nafisa ta yi Naila ta koma ta yi kwance tare da naɗe jikinta waje guda, tana fitar da wani irin sautin kuka tamkar ba daga bakinta yake fitowa ba sautin. Ai sai Nafisa ta jo irin tsoro da faɗuwan gaba sun bayyana mata, ta yi saurin isa wajen bed ɗin da Amal Mai Nasara ke bacci, ta shiga tashinta. Amal ta farka a firgice tana tambayar Nafisa lafiya. Nafisa ta yi mata nuni da Laila da ke yashi a ƙasa, tana faɗin, "Ya Amal, Naila babu lafiya, na rasa me ke damunta. Saurara ki ji irin sautin kukan da take." Nan da nan Amal Mai Nasara ta wartsake tana nufin wajen Naila. Nafis na rufa mata baya, suka taru suka tsura Naila idanu. Gani suka yi hatta face ɗinta kamanninta sun fara sauyawa. Jikin Amal na rawa ta tashi ta nufi inda wayan Naila ke ajiye, ta shiga kiran layin Momi tare da shaida mata halin da ake ciki. Umarni Momi ta ba Amal akan cewa su kunna mata karatu, ita kuma za ta kira Malam Barau yanzu ta shaida masa abin da ke faruwa. Amal ta yi hanging off tana mai lalubo Suratul Baqara ta kunna. Nan take kira'an Abdulhamid Madrud ya shiga tashi, sannan a hankali kukan Naila cikin wani irin gunji ke fita. Su dai su Amal sun yi jigum suna ji da ganin ikon Allah. Tun Naila na wannan gunjin kukan har ta koma ta yi shiru, jikinta ya saki alamun bacci ya gaba da ita. Da ƙyar su Amal suka taimaka ta iya tashi ta koma gado ta naɗe, suka rufa mata blanket tare da ajiye wayan kusa da kanta. Karatun na ci gaba da tashi. Baccin da Amal Mai Nasara bata samu daman komawa ba kenan, kamar yadda Nafis ta ji gaba ɗaya fitan zuwa wajen aiki ya fita kanta, don ta tabbatar ko ta ji babu abin da za ta iya hasalawa, saboda zuciyarta zai kasance yana ga halin da za ta bar Naila ciki. Kiran Oga Makama ta yi ta sanar musu uzurin rashin lafiyan da ya taso wa Naila, ba za su samu zuwa ba. Ko da ta ajiye wayan, ficewa ta yi ta je ta cire kayan jikinta, ta sanya doguwar riga, ta naɗe bel a kanta, ta fice zuwa kicin don fara aikin ɗaura abin da za a yi breakfast da shi. Ta yi nisa cikin aikin Amal ta shigo, suka haɗu suka kammala komai tare. Aka shirya komai bisa dining, ta ba su na ja na baba dan buzu da Sani mai wanki da guga nasu suka fita musu da shi zuwa side ɗinsu. Amal wanka ta shiga ta bar Nafis na cin bread ɗin da ta yi musu toasting tun farko, tana korawa da ruwan tea da ta sake warming ɗinsa. Cusawa take kawai ba don zuciyarta na jin daɗi ba, kanta gaba ɗaya ya gama kullewa da tunanin me ya samu Naila. Tashi ta yi ta kammalawa ta sake komawa wajen Naila, wai ko za ta iya tada ita, sai wanka ta a samu ta ci wani abu. Amma ina, ko kaɗan Naila bata motsa ba. Duk yadda Nafis ta yi don ta da ita abin ya gagara. Haka ta barta tana mai tsura mata idanu, hawaye na taruwa a idanuwanta. Ita dai ta san a iya tsayin rayuwarsu tun tasowanta bata taɓa ji ko ganin an ce Naila na da aljanu ba, bare ta ce su ne suka motsa. To me ke damun Naila ne wai? Nafisa ta tambayi kanta, zuciyarta na sake shiga kunci da damuwa. Kiran wayan Naila da aka yi yasa Nafis ɗaga wayan, tana mai kallon sunan da yake yawo na AA a bisa screen ɗin. Ta yi jin kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗauka, bakinta ɗauke da sallama. AA Mai Nasara da ke sauraron jin muryar Naila sai ya ji na Nafis. Jiya kirjinsa ya buga, ya tambayi Nafisa ina Naila. Muryar Nafis na rawa take sanar masa abin da ya faru tun daga garin jiya yau da halin da Naila ke ciki a yanzu. Jiya hankalinsa ya wani masifan tashi, ya hanging up don kiran line ɗin Momi. Ita kuma Nafis ta ji wayan, ita ma tana jin wani tausayi na sake ratsa zuciyarta. Momi ce ta iso gidan hankali tashi, daga wajen Malam Barau take, ta bayyana mai abin da ke faruwa. Shine ya ce ta zo daga halin da Nailan ke ciki kafin a san abin yi. Abdurrahman Naila ta samu su Amal sun yi jigum, duk hankalin sa tashi da halin da Naila take ciki. Amal ce ta yi saurin nufan Momi ta rungume ta, hawaye na bin face ɗinta. Momi ta shafa bayan Amal tana faɗin, "Auta, addu'a za ku yi mata ba kuka ba Amal." Bakin gadon da Naila ke kwance Momi ta zauna tana kai hannu ta yaye blanket ɗin da suka rufe ta da shi. Tsirawa fuskan Naila idanu Momi ta yi, tana jin tausayin yarinyar na ratsa zuciyarta. Jakanta ta zame da ke rataye bisa kafaɗinta, ta ciro ƙaramin goron ruwan rubutu da malam ya bata, ya ce a shafe ma Naila da shi bayan an bata ta sha. Yadda duk ya ce haka aka yi mata. Zuwa mintuna kaɗan Naila ta tashi zaune, idanuwan tana kan su Momi, tana bin su da kallo kamar bata taɓa ganin fuskokin su ba. "Naila, ya kike jin jikin naki yanzu?" Momi ta tambaye ta tana share Naila da ido. Naila dai kallon Momi kawai take ba tare da ta yi magana ba. Waya Momi ta ɗauka ta kira malam tare da sanar mishi halin da ake ciki. Sun yi magana sosai kafin Momi ta ajiye waya, tana duban Nafisa take faɗa, "Nafis, maza haɗa mata ruwan wanka ta yi, za ta ji ƙarfin jikinta. Idan ta ci wani abu za mu koma da ita wajen malam, akwai abin da zai yi a kanta." Kafin ma Momi ta ida magana, Nafis ta nufi toilet don haɗawa Naila ruwan wanka. Momi ta taimaka mata zuwa toilet ɗin, sannan ta juyo ta bar ta don ta yi wankan. Ko da Naila ta fito har bakin ƙofa ta fito, har lokacin babu wanda ta tankawa cikin su Momi. Bins kawai take da kallo, tamkar wasu sabbin halitta bata saba gani ba. Da ƙyar bayan an samu ta shirya ta sa tea.
Ta sha tea da wainan egg kaɗan. Daga haka bata kuma yadda ta ci komai ba. Mummy ta bata umarnin tashi su fita. Da farko turjewa ta yi, tana wani irin gunjin kuka, sai da ƙyar Momi ta riƙe hannunta suka fita zuwa famfon inda Biliya ke jiran fitowansu. Baba Dan Buzu ne ya buɗe musu gate ɗin yana musu a sauka lafiya. Momi ta ɗaga musu hannu kawai suka fice. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.